Lokacin da abin da yasa aka kirkiro su. To sai mu shiga yanzu shi wannan taro da aka yi a nan New York, nan ga America inda muke. To an yi wannan taro na United Nation wannan satin duka da ya gabata, shugabannin ƙasashe da ministoci da sauransu dai duka sun zo dai, kowa je ya kawo hajar shi ya ajiye a saman table na United Nation General Assembly. Donc 79e session de l'Assemblée générale de l'ONU. To abinda ya ƙara jan hankali na a cikin duka waɗanda suka yi ta maganganun wannan, akwai magana ta minister na Mali wanda ake ce ma shine kuma porte-parole du gouvernement na abin ne na Mali, shine wanda ake ce ma Abdullahi Maiga. Abdullahi Maiga daman ina gani 2022 ya yi wani mayan speech da ya yi. To wannan karan ma a yau ya yi wani, donc vraiment ya yi wani speech wanda za a kasance an rubuta shi a cikin kundi na tarihi. Donc vraiment il a délivré un discours historique, un discours magistral. Kuma a cikin wannan discours kin ya faɗi ababe da yawa masu muhimmancin gaske, wanda ya nuna yanda suka nemi su waɗannan ƙasashe na AES suke nema su kuɓutar da kansu daga mulkin mallaka na Faranshi da sauran ƙasashe na duniya waɗanda suka mun mulkin mallaka. Yanzu mu ƙasashe ne na AES wanda muke cin gashin kanmu, ƙasashe ne wanda a yanzu muke gwagwarmaya ta samun incin kanmu na ainihi, ba wancan incin kai ba da aka bamu na jabu na bisa kan takarda. Bayan ya yi waɗannan bayanai kuma ya tona asirin ƙasashe da dama waɗanda suke nema su ga bayan AES, musamman ƙasashe na tura mulkin mallaka, su ne waɗanda suke kamar su Faranshi da su Amerika, waɗannan su ne duka yake tuguma. Kuma ya jinjina ma Rasha da Iran da Turki da waɗannan ƙasashe da wanda suke kama mu yanzu, ƙasashen AES, a game da makamai da suke bamu don mu tackling, don mu samu mu yaƙi waɗannan 'yan ta'adda da suke addabal wannan yanki namu, don mu samu mu zamana da ƙafafunmu. Bayan haka ya yi magana a game da katsalandan da ita Mali wannan da ita Algeria take ma Mali. Algeria makwabciyar Mali ce, amma kun gani irin ababe da suke faruwa. Kuma hallo ya ƙara tugumar wannan ƙasar Ukraine, da yanda Ukraine suka zo su ma suka kama ma wa'ancan 'yan tawaye ko 'yan ta'adda na su gani dai sun zo sun ƙara kawo hargitsi a cikin Mali. To da ikon Allah an samu ana nan a yanzu haka ana fatattakarsa a Tinzaouaten, wannan yaƙi na Tinzaouaten da ake nan ake yi. To amma Algeria daman can baya mun ce muku abin da suke yi suna ma Mali zagon ƙasa ba wani abu ba ne, kuma shi abin intérêt ne. Abin su Algeria suna gani akwai abin da za su amfana, shi yasa suke ma Mali waɗannan abubuwa. Kuma a nan shine maganar da nake da yawan abin ne nasiha da nake yi musamman ga gwamnatin ƙasata ta Nijar CNSP na Algeria, dole ne sai mun yi taka tsantsan, duk da yake akwai intérêt tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, kuma akwai hulɗa, akwai alaƙa mai kyau tsakanin Nijar da Algeria. To amma wannan alaƙa ta Mali da ita da Algeria dole ne sai an shigo, musamman mu sai mu amfani da ƙwaƙƙwarar diplomasiya, musamman Niger, c'est le pays le mieux placé. Kullum ina ƙara maimaita shi, in kun diba fashin baki da ne na baya za ku gani tun ma kafin ma a kai attaque kin Tinzaouaten na kawo muku da ababen da yasa Algeria ita batta so kwata-kwata wani abin da zai shahi Niger ko kuma wata matsala ta faru a Niger. Saboda haka da Algeria da Niger yanzu har suna haɗaka ma na ganin sun yi kamar wani haɗaka na sojawa wanda za su yi kama a yanki na Algeria da Niger na tsaro, saboda akwai wannan project kin da gare su, wannan le méga projet da gare su na pipe na gazoduc kin wannan wanda zai fito daga Nigeria ya bi ta Niger ya shiga Algeria. Algeria sosai wannan abin babban projet ne wanda ba su so ko kaɗan abin da ya shahe shi. Shi yasa duk abin da ya shahi Niger za ku ga Algeria tana taka tsantsan. Kun ga ko da aka yi ambaliya a Niger, Algeria ta kama Niger taimako, amma kun ga a Mali, tunda da ita da Mali yanzu, musamman yanzu wannan discours kin da shi Abdullahi Maiga yayi waɗannan kwanaki da za su zo, dan yawanci duka magana ce za a yi. Ina mai tabbatar muku duk kafafen da ku buɗe Wannan discours kin na Abdullahi Maiga a gobe shine zai ta yawo a ko ina, shi zai yawo. Wannan shine abin da zai faru. Kuma tuni kafafe na Algeria, tunda ina bibiyar su, tunda in kana fashin baki ko ina labaru na duniya sai ka nemo ka san abubuwan da suke faruwa. Mu saboda aikin mu ne da muke yi na wayar ma 'yan Afirka kai, musamman ƙasashen mu na AES, wanda yanzu muna nema mu tsaya da ƙawahuwan mu. Kenan duk wani abu wanda muka san zai cutar da mu ko abin da zai amfane mu, to shine muke hanguwa mu kuma sai mu ba da shawara ga gwamnatocin mu. Ababen da muka ga zai cutar da su sai mu gaya musu, mu ce to wannan abin a kiyaye. Ababen da muka ga zai amfane su mu ce to wannan abin ga shawara nan mun ba da. Kuma Allah sa a yi aiki da irin shawarwarin da muke ba da, kuma alhamdulillahi suna aiki kuma suna shuraren duk abin da muke yi sau da ƙafa. To don haka le Niger est les pays les mieux placés vraiment pour arrêter ces différends entre l'Algérie et le Mali. Parce que l'Algérie a un intérêt avec le Niger. To amma kuma le Niger est dans une confédération. Kenan donc kun gani, kenan dole ne mu sai mu yi taka tsantsan. Bai yiwuwa ita Algeria, duk da mun san ga halin su, mun san irin tahiyar da za mu yi da su, amma intérêt ne kowa da nashi. Mu ma wannan projet kin na gazoduc kin zai haɓaka tattalin arzikin mu. Kuma a cikin wannan duka contrat kin da suka yi, akwai daman contrat na abin ne ya gashi da suna Sonatrach. Sonatrach kamfani ne na mai na Algeria waɗanda suna so su zo su kama ma Niger a game da wannan complexe pétrochimique da za a yi na Dosso. Duka waɗannan maganganu ne wanda a cercle dans les offices na Algeria maganganu ne wanda suke da muhimmanci a gurinsu. Kuma 'yan Algeria ko a cikin waɗanda suke hawa suna live suna waɗansu abubuwa, in an zo bisa kan Niger ta suke a Niger bata da matsala, Niger a ta mace. To su wannan intérêt su suke dibawa. Kamar yadda na ce kullum kuma, wanda daman kowa san shi wannan dama en politique on n'a pas d'amis, on n'a que des intérêts. A bisa kan harkar siyasa babu abu takafa ta tsakani da Allah. Kowa wannan kinshi ne yake dibawa, abin da zai samu yake diba, intérêt kinshi yake dibawa, kowa interest kinshi ne yake defending. To da haka kenan Niger yau ya kamata mu yi amfani da kwakwarar diplomasiya, mu samu mu zamnar da Algeria da ita da Mali, mu kwatanta musu fa Algeria fa a yau in kika samu matsala da Mali, to projet kin wannan namu ma iya gaskiya ya samu tangarduwa. Saboda mu yanzu déjà mun riga mun shiga cikin alliance ta confédération, wanda ana gani dans le futur wannan confédération kin za ta kai mu ga une fédération. Don kenan ba zai yi ba yanzu a Mali sun mu iya wuce da su da Burkina, a ci gaba a ci gaba, mu in ba mu shiga ba da diplomasiya mai ƙarfi, aka zamanar da su, aka yi keke da keke, keke da keke, ko in muku irin ta wannan dan uwana le doyen Mohamed Ataka, a huto pripalo, wata tsohuwar kalma da na mance ta, sai dan uwana yayana Mohamed Ataka ya ƙara tuna mini ita, pripalo. To a zamna da diplomasiya ƙwararra, a zamna Algeria da ita da Mali. Algeria intérêt kin su suke diba, daman can baya ai sun dan sa wa 'yan kuɗaɗen su a game da extraction kin wannan abin ne pétrole kin wannan na bassin kin na Taoudeni kin nan. Bassin kin na Taoudeni shine matsalar Algeria wa da ita da Mali. Intérêt ta ne take diba. Shi yasa take so ta yi amfani da su waɗannan rebelles kin nan su tada ma Mali wannan gashi da suna, su tada mata kayar baya, saboda su su ci gaba, tunda nappe ce suna exploiter kin kamar les richesses maliennes. Donc to wannan kuma ba zai yi ba, Mali sun gane da wannan, wannan ba zai yi ba, ba zai yi ba, wannan ba za ta sabu ba. So don kenan wannan bassin na Taoudeni duka a cikin tsakanin wannan Mauritanie da Algeria da Mali, amma bassin kin yawanci duka a wajen a Mali yake. So kenan wannan shine matsalar Algeria da Mali. Kar ka ƙara ka rage. Accord d'Algérie ba su so ba Mali ta fita daga accord d'Algérie, kamar yadda na muku bayani a can baya. Kuma da wannan tahiya da su wa'annan 'yan ƙungiya namu na AES suka yi Maroc, da su da Algeria shi ishayansu wannan a diplomasiya sun yi rompre kin abin da ya shahi duka alaka ta diplomasiya. Yanzu sun ce za su an sa ma visa tsakanin Algeria da Maroc, sai da visa. Kun gani? To Algeria yanzu bata san duk wata matsala da ta shahi Niger. To kuma mu da muke cikin confédération na AES, kenan mu Niger mu ne za mu yi utiliser kin vraiment une diplomatie solide pour y remédier donc face à ces différends donc contentieux entre le Mali et puis donc l'Algérie. To wannan shine abin da ya kamata mu yi. Ba Su Algeria kin ba a yanzu mu ce to, tunda harkar diplomasi ce, mu huto mu ce bon, tunda sun samu wannan kinsu, kuma mu ma mu shiga ciki a yi ta yi a yi ta no. Mu kamata mu zo da diplomasiya mai kwari, mai kwarin gaske. In muka yi utilisant diplomasiya mai kwari, wallahi muna shayo kan wannan abin. Algeria za mu kwatanta mata: to Algeria, kin ga projet kin mu, kuma wannan projet kin ko lokacin da aka zo aka yi juyin mulki a Niger, don ka sun samu vraiment tabbas daga ma'aikantanmu na cewa wannan projet iya nan intact, babu wani abin da zai taba shi. Da haka ku je ku kwantar da hankalinku, mu ma akwai intérêt mu, kuma akwai naku. Kuma su yanzu kun gani, ko lokacin da aka cire mu wuta, Nigeria ta katse mu wuta, Algeria sun taimaka a game da duka irin waɗannan ababe na samar da wuta a Niger da sauransu. Sun yi ababe da dama wanda ni ina bibiya abubuwan da suke faruwa. Kuma hallo akwai waɗanda suke cikin wanda suke a kusa da gwamnatin nasu da sauransu, waɗanda vraiment muna échange da sauransu. Kuma akwai ababe waɗanda, kamar yadda na ce muku, ba a hutowa a yanar gizo a faɗi muku. To ni dai ina so dai su gwamnatin mu su yi utiliser kin vraiment une diplomatie solide pour y remédier donc face à ces contentieux entre l'Algérie et puis le Mali. To voilà, bref. Amma shi Abdullahi Maiga lalle ya baje Algerie a yau. A saman tribune kin ONU ya hige Algerie. Ya ma Algérie kaca-kaca. To, dan il a qualifié leur ministre des Affaires étrangères, je crois bien, d'énergumène. Donc vraiment de quelqu'un du rien du tout, ou bien bon, vraiment c'est très fort quoi. Et ya ce mai énergumène. Donc kenan ya yi qualifié kin shi da kamar dai a turance zagi ne da sauransu kwa. Tunda su ma Algeria haka, ina jin duk abubuwan da suke faɗi a game da Mali. Suna zagin Mali, suna zagin Maliyan, suna abubuwa abin kai kai mu ga haka nan. Su Turawa abin da suke so daman kenan. Su kuma Larabawan, waɗannan ƴan uwanmu Magreban kin nan, akwai racism kin su, akwai reni da gare su na suna gani mu mu kai wani abu ba. To a yanzu suna da wannan kyashin, musamman ita Algeria ta ga des puissances ga sunan suna nan suna formé à ses frontières, akwai wannan jalousie kin. Shi yasa suke cewa les Maliens, ils consacrent leur temps à acheter des armes et puis wane ne wane ne, sans pour autant su kula da économie kin su, su kula da wane ne. Wannan dai ai duka wannan ba zancen ku ba ne, ba zancen ku ba ne. Sun huta daga accord d'Alger, waye kaza kaza kaza. Wannan Algeria ba ta da gaskiya, Mali suna da gaskiya, ils ont le plein droit de défendre leur territoire. Algeria duka da hannunsu akwai ababen duka da ake tada ma Mali kai ba da hannunsu. Wannan shine gaskiya. To mu kuma kal mu shiga cikin wannan. Shine nake cewa dole ne il faut une méthode d'approche très solide vraiment da ilimi da ƙwararren diplomasiya da wannan a shawo kan abin. Niger ta shiga tsakani tsakanin Algeria da Mali. A gaya ma Algeria fa, Algeria iya cikin intérêt kinki ne kwanciyar hankalin Mali. Wannan ça c'est posé tapé, saboda yau duk abin da ya shahi Mali ya shahi Burkina, ya shahi Niger. So duk abin da ya shahi Mali ya shahi Burkina, ya shahi mu. Don haka kenan wannan shine abin da ya kamata mu mi daga ɓangaren mu. To wannan shine. To sai mu huce wannan gurin na abin da ya shahi wannan speech kin, wannan discours kin magistral da Abdullahi Maiga ya yi a yau. Saboda discours ne wanda ya saba yin shi daman, wannan na biyu ne kenan wanda ya yi sosai. Wancan ma na 2022 da yi,